Halima, ki fahimce ni. Wallahi ba na yi haka ba ko dai in tozarta ki ko wani abu. Na yi haka ne domin ki fahimce ni. Ke haƙuri.
Ya isa, ya isa. Ina so a yau alaƙar da take tsakanina da kai ta zo ƙarshe. Rayuwata da taka kwata-kwata ba za ta tafi daidai ba. Saboda ba mu dace ba, ba za ta tafi daidai ba, ba zan iya ba.
To yanzu me kike nufi?
Mu rabu kawai.
Ai ku za ku taka babban kuskure idan ku rabu cikin wani da kuke ciki.
Bayyanar tausayi daga ruhi ne.
Dukkan ku, ban cire ku ɗaya ba, kuna yin kuskure. A matsayin ku na masoya, ya kamata a ce kun tsaya kun fahimci junanku saboda gudun wannan faɗa-faɗan. Dukkan ku kuna son junanku, amma wani ɗan abu ƙanƙani shi zai sa ku nisanci junanku. Ni ina da tabbacin muddin kuka rabu ba za ku ji daɗin rayuwa ba, kuma duniyar so ba za ta taɓa yafe muku ba.
To shine akwai da yaushe sai ya ringa min yawan faɗa, kuma na faɗa masa. Na ce mishi bana son wannan ɗabi'ar tashi ta saurin fushi, amma ya ƙi ya daina. Na yi tunanin tsananin soyayyar da yake min. Idan na nuna masa bana son abu, zai iya haƙura saboda ni.
Ke ko matuƙar son da kika man da gaskiya ne, ai ba za ki iya rabuwa da ni ba saboda wani abu.
Ok, a yanzu tantama ma kake akan soyayyar da nake maka?
A'a Halima, kada ki canza mana alƙibla, ki canza mana maudu'i.
Kun gani ko? Ba komai ba ne yake damun ku illa rashin fahimtar juna. Ahmad, a duniyar nan so yana da matuƙar ƙima, saboda haka za a iya sadaukar da komai a kansu. Ko da ko abin zai kawo ƙarshen farin cikinka, matuƙar ita tana so, to ya kamata ka sadaukar mata da shi. Halima.